A wannan rana ta Alhamis 27 ga watan 2 2025, za ku saurari yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakin Malam Usman Mai Dimisa wanda aka gabatar da shi a Gwammaja layin Kankare. An yi wa wannan madarasi laƙabi da 2 in 1, sai wanda suka ɗauki nauyi su ne kamar haka: Abba Angas, Usman Ɗangada, sai Babandi, sai godiya ga 'yan da'ira baki ɗaya. Godiya ta musamman ga Awal PRO, Chairman na Mai Dimisa Social Media. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 081 32 48 64 15. Malam Usman Mai Dimisa, bismillah.
Hai Allah.
Allah. La ilaha illallah. Allah. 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 Amin. Allah. Hayyu. Allah. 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 Hayyu. Abu ɗaya za su yi. أعوذ بالله من الشيطان. الله حي الله. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام. اللهم زدنا إيمانا وتسليما والحقنا بالصالحين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. هلا هلا. الله. إلهي يا ميني أقزام مناني نواكي زلمني صلى الله عليك مجتبى النبي.
Allah Allah Annabi Muhammad. Ya Rasulana, ya Rasulana,
Ya Rasulana, ya Annabi, ya Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya sarkin sarauta mai shirya da batarwa, ya mallam yalid wa lam yulad, kai kadai muke bauta, ka daidaita muka saita hanyar nan ta yaba ga rasulina imamuna Ahmad al-Hadi.
Nadi ya Rasulana ya Annabi, ya Annabi.
Salamun alaika adal sarki Muhammad, salamun alaika annabi malamin halittu, salamun alaika mai kaji dalwa'il hamdu, la ilaha illallah Ahmadu kowa.
Kowa ya bi Ahmadu, kowa ya bi.
Madalla. In ban da kai ya hadi, waye ya tare komai? Kake da nubuwa da risala da bayanin komai. Na gaida kai mai shirya, mai shafa, mai ilmai, wakilin Allah a sama da ƙasa, alhadi.
Nadi ya Rasulana
Ya annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, ya Habiballah, ya Taqillah. Farko da sunan Allah wanda ya yi annabi, mai raya matacce Allah wahidun kai nabi, baka da uwa ko uba. Arabiyu. Ya limami a sama da ƙasa Muhammad, ya mai isar da masu isa su isa, ya hari ya adalin alƙabi mai ilmi biladi, sai billahi babillah Muhammad al-Arabi.
Annabi Muhammad mu da bi, mu da bi, annabi mu da bi.
Ya wanda Allah tara a waje mukaddasi, ya wanda Allah zai tara da shiga Firdaus, Allah. Allah. Hujjar Allah, kwarjinin ka yana razana, ta yi nisa an koka wane idan gagata gagata gaga lalela da farin dare. Wayo annabi. Bismillah Allah sarki guda masani na zalfani ka agaje da umma kamar nani almustapha shugaba mai alfarma.
Ya Allah ya yiwo, yi salatin da zai ciccike kursiyu, dan ƙarfin salatin ya alkawiyu.
Samai su ciccike kamar wani kwandona.
Ba ni guri in kai da masa Allah, alwasu dafa mai mallamaki Allah.
Mai rabo da duka kayan Allah, kayan ka ne yi mana alfarma, mai alfarma, mai alfarma.
Alfarma, mai alfarma.
Annabi ne ya karya mana lata, har Uzza ya karya da Manata, kwanan al-Mustafa ya yi mana gata, ba dan shi ba da har yau ana bawa, da ana fama, da tun ana bawa.
Ana fama annabi sannu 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 sannu.
Annabi sannan ka sallar mai sallah, ya azaman ma Mustapha manzan Allah, duba muke a gaban ka nabiyillah, ai mana abuwa kuma ai mana alfarma.
Dan annabi ai mana abuwa kuma ai mana alfarma. Makwai ya zo a ɗauke tabarma, mashiga fadar ilahu da takalma.
Kuma linzamin dukkan al'umma, motsin mai motsi, sannu mafi girma, sannu mafi girma, sannu mafi girma, ina wani tamkar kai?
Babu babu rabbana ba wani sai dai kai, hawa da tsohon ka Allah shi ya kai, mai fuska a farfada mai kyan duba.
Kiran ka dai shi ke mun daɗi, ruhi ya rime da kai ke ta zumudi, sifkar Allah sa'ada mai faɗi, ba wani mai daɗaɗan kaiwa.
Kiran wani gaban yawaye ba, ruhi ya ki karɓa in ba kai ba.
Zikirin Allah waye in ba kaiwa, ya daga ambatan ka ba wani baba ba.
Bazan faɗa in na faɗa alaje, in an ambace ka an birge sama ne, na saman kauni na cikin tauhidi.
Kai ne ɗan gaban ka ba a taɓa karya ba, imanin ɗayan ba ba imani ba, sai ya so rasulun fiye da iyaye ba, sai ya so habibu ba san ƴaƴa ba, na mutane gaba ɗaya ba Kaya ko kashin dokin ka ba a kai ba. Da sun zamto kamar mu jiwana. Ba na so na ji waɗansu a kirjina.
Ku taimaka mun ku duba ikiwa ne.
In nai kuskure bi gyara a gare. Waye rage tauye sannan adana.
Mu da suwa.
Mu da muke kiransa kullum ba su ba.
Su.
In an ce rasulu ba sa jin daɗi, sai an ce Shehu sai su ta zure. Mu ko gurin mu ne ƙarshen daɗi. Waye munafiki su ne babuwa.
Ya rabbal alamin, gani na tuba, ka karɓi tuban nan da nai ya rabba. Dan adalin sarki Aminu mai ɗaya, ka bani dama na kira jama'a hanyar sauƙi.
Ya rabbana, ka yau salati kan girma ga adalin kudurar ka wanda baya. Imamuna, imamuna,
Imamana.
Abin shi ne kawai girma, mustaqimu abi ka ba mutum hayya dai.
Hayya dai, nasara dai sale. Salam alaika maganin wutar kafi, salam alaika shajiran ibadar zafi, salam alaika gwarban ilahu mai ƙarfi.
Salamun alaika labbaika annabin albaki. Kasar mu ta rikice batu na firgogi, wasu ya kamata a karsu wasu sha sarkoki.
Suka a kira su dan su samu masauki, su kyalla kowa su ba annabin ko an yi.
Rabbi ka shaida wata firka ta saki zance,
Ya annabin
wai dan sun kan shi rubuce.
Ya kauye annabin ka ya lalace.
Yana aƙidar tauye annabi shine sauƙi.
Duka iyayensu suna aljanna.
Amma mai banda na annabin mu ƴaƴan bar har karkata suka danganta babu ruwa, duk mai aƙidar nan da mutane kowa.
Ya za hadisi ya kora ayoyi, ya za a yi mai cika ya zo da toyoyi.
Har abada kadarin nabi akwai nauyi, a gyara a koma ga Rabbu za a sha sauƙi, za a sha sauƙi, za a sha daɗi in aka bi Annabi Muhammad. Yan wata firkar zagin sahabu ne aikin su,
Shi ma'aiki
yaya ne kan zagin su.
Ya yi koyi na alal bai tare da tattansu.
Cutar sahabbai da ahalul baiti mu dai,
Mu dai mun yi.
Wallahi mu dai yi.
Dai mun yi.
Ita kowace bairar muna ta yaki da ba,
Kuma da jillododis
sun yi kwandam gaba ɗaya.
Ta kira cikin sariyau ko da rabai shirya.
Malamai da gwamnati ya kamata ku sa baki.
Ko ya so.
Shirin azaba na nan in an mutu an taso.
Babu mu akidin nan duka ba ma so, ba ma kowace firka, muna a hanyar sauƙi.
Hanyar sauƙi, hanyar bin Annabi Muhammad. Ubangiji subhanahu wataala yana cewa, wace aya ce za a yi? Wace aya ce za a karanta? Wace?
Eh, ai wace kuma? Sai wace kuma? Wace aya za mu karanta yau? Wace za a karanta? Aya za a karanta ta aqida. Aqida. Wace ce? Ku nake jira. Qul la aqulu lakum indi khaza'inullah. A ba ita bace. Wannan aya da Allah 139, suratul nisa'i, suratul nisa'i 139. Ku tuna mu. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. صدق الله العظيم. Wannan aya Ubangiji na cewa hakika ya saukar a cikin Alkur'ani, idan kuka ji ana izgili wa ayoyin Allah, zai iya yiwa izgili a ayoyin Allah, zai iya yiwa ka samu ɗaya daga cikin malamai ne suke bayani, amma a cikin bayanin nan sukan yi ƙarya su fassara Ƙur'ani da son zuciya. Ku ji wa'innan maganganu, su juya gabas ta koma yamma. Kaga Qur'ani suke karantawa kuma suna tafsiri. Daman azumi ya togo, to duk inda za a canza ayar Allah a yi ilhadi a yi ƙarya, to kar ka je, in ji Allah. Ko kuma duk inda za a yabi manzon Allah a dinga mai da annabi Allah, shi ma wannan shi ne an idza sami'tum ayatullah yukfaru biha. Wannan kafirci ne ga ayoyin Allah. Ko Allah ya ce ga yadda za a yi, wani ya ce ga yadda za a yi, wannan izgili ne ga ayoyin Allah. Ko Allah ce to idan kuka ji haka a kunnen ku, wa'annan mutanen da suke wannan izgilin ga ayoyin Allah kuma suke kafirce musu, sai ce fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna da su waje guda. In ku kuka ga sai kun zauna da su, sai ce a hatta yahudu fi hadisin ghairi, har sai sun canja zance, sun yi zance mai kyau wanda ba shirka ciki, wanda ba menene, babu guluwi ciki. Sai ce in suka yi haka sai ku zauna da su, amma idan ba su canja ba ku ci gaba da zama da su, sai Allah ce innakum idan misluhum. Ku da ba kwa kafircin, ku da ba kwa karyata Qur'ana, tunda kun zauna da masu karyata shi, sai Allah ce ku ma kun zama kamar su. Shi yasa wannan shekarar duk maulidin da zai ba mu matsala akan tafiyar annabi ko akan kafirci ko akan wani maganganu da za a rinka faɗa a wajen maulidi, ana yaban annabi, ana annabi ya zama Allah a gaban mu, muka ce to ba za mu je irin wayannan maulidin ba, har sai idan wayanda za su faɗi magana a wajen maulidin ba za su dinga yin guluwi ba. Domin idan muka ji guluwin to mu za mu riƙe lasifika mu ce a gyara. Mutum nawa za mu yi gyara? Ku kula da kyau jama'a. Idan muka ji ana guluwin sai Allah ce mu tashi mu tafi, hatta ya huɗu fi hadisi ghairi. In ba su gyara ba kuma kuka zauna da su, innakum idan misluhum, ku din kun zama kamar su. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Tunda ka zama kamar munafiki, munafiki ina munafunci baka tashi ka bashi guri ba, Allah ce kai ma ka zama kamar sa. Sai ce to Allah zai tare ku da munafikai da kafirai a jahannama gaba ɗaya. Menene mafita? In na ji ana yin abin da ba daidai ba, in na san ba zan gyara ba, to in tashi ba gurin. Shine abin da ake gaya mana. In muka ji ana sabo, ana nuna annabi ya yana ana hada shi da Allah, ana shi da Allah, haka suke ana sabo ko sai ku fare, sai ku fare. Wannan farewa shi ma larabci ne. Sai ku gudu, sai ku gudu, sai ku ba su fili. In kuka ce kuma sai ku tsaya kun ji tankwalwar daga Allah ce to da ku da su zai haɗa ku a jahannama. Wannan shine dalili. Kar wanda ya ƙara gayyata ta inda za a yi sabo. In ka gayyace ni ina zuwa da na ga mai sabo guda ɗaya sai ce kai mu cika wandan mu da iska, mu ba su guri, mu ban musu kayan su.
Akwai mai magana ko mu ci gaba? Kar ka ga ina da alaka da kai, ko kar ka ga kullum muna tare da kai a filin daga, ka je ka haɗa maulidi, ka kira yaran na godi, kuma ka kira mu. Wannan ya nuna kai din baka san me kake ba, baka san ma me kake ba wallahi. Au ka kira mu, ka kira ƴaƴan na godi, a wasa kake, baka gane addini ba, baka ma fahimci addini ba. Au da Allah zai yi a ɗauko ruwa a haɗa shi cikin fetur a ce kuma za a zuba a inji. Wannan ai barna kake kawai. Ka kira wa ƴaƴan nan godi, ka kira mu, a ba zai yi ba, sai dai ka zaɓi ɗaya. Ko mu da muka ce annabi zalla, ko muke yaƙan mushrikai da munafukai, ko ka tara irin mu, ko kuma ka taro ƴaƴan na godi gaba ɗaya ku yi abu an bakku da kayan mu. Ubangiji ya wadata mu da bin Allah da bin Annabi Muhammad. Ba ma shakka, ba ma tunanin cewa ko mun samu tawaya idan mun bakku, idan ba ku daina haɗa mu da mutanen na gudu ba. In mun bakku gaba muka ko baya? Gaba muka, ku ne kuka baya. Allah kara annabi daraja. A kiyaye wannan gabar saboda maulidi a ya sunan wannan watan da zai zo, Ramadana zai zo, wani zai ce bari haɗa shan ruwa, sai ka zo wajen shan ruwan sai ka haɗa mushrikai. Ni za ka kira ka raina hankali, inda adda na to ba zan zuba maka ita ba. To ka kira ni, ka kira mushrikai. An gaya ma addini abun wasa ne. In mushrikan za ka kira shan ruwa, kira su su kadai. Ana hada irin wannan, a hada gas da wuta zai yi me zai tashi na hada gas da wuta? Ai gobara za a yi. To haka ba a haɗa su Buhari da 'ya'yan na godi, ko su Awwalu da 'ya'yan na godi, ko su Ali da 'ya'yan na godi. A'a, ba waje ɗaya suke ba. Kai Allah ma baya haɗa mu waje guda ko a lahira. Aljanna yake kai mabiya annabi, wanda suka bi wani kuma ya kai su wuta. Akwai mai magana? Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kar ku rarraba. Menene igiyar Allah? Sau ina sanar nake tambaye nan saboda na san daga yau sai gobe kuma mun kulle, saboda dole in tambaye ku in ji abin da muke faɗa da gaske ne kuna gane ko kawai labari nake ina tafiya gida. Menene igiyar Allah? Me igiyar Allah? Mutum ɗaya ya faɗa, ya zo ya faɗa. Menene? A'a, ni fa igiyar Allah na tambaye ka. Waye zai ga min menene igiyar Allah? Allah ce ai riko da igiyar Allah. Menene igiyar Allah? Tawo mana. Kar ku kamar muna cinye lokaci, akan lokaci muke, a daidai muke, ana cikin wani majalisi ake. Ya sidi ga mai magana yana ina? Menene igiyar Allah akarmaka Allah?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko da gaskiya da amana, wannan shine igiya Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To ya ake riko da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Ka so annabi, ka so alin annabi, ka bi sunnoninsa da sallah da azumi da biyayya ga iyaye.
Ai makabara. Abin da ya faɗa a dunkule, wato igiyar Allah shine kai riko da sunnar manzon Allah. Duk abin da annabi ya ce a yi, a same ka kana yi. Duk abin da ya ce a bari, a same ka kana bari. Ka ƙaunace shi, ka ƙaunaci matan gidansa, ka ƙaunaci 'ya'yan gidansa, ka ƙaunaci sahabbansa, ka ƙaunaci maƙotansa, ka ƙaunaci yaransa, danginsa Larabawa. Hadisi ya tabbata duk wanda ya ji na ƙin Larabawa to ya yi laifi. Larabawan kake ƙi? Bayan annabi na cikinsu, shi ma balarabe ne. Shi yasa Allah ya zaɓi zancen aljanna ma ya zama larabci. Allah ma yi Qur'ani kuma aka sauka da Qur'ani da me? Da larabci. Allah ya ƙara annabi daraja. An fahimci wannan? Mai riko da iya Allah gaba ɗaya kan mu rarraba.
Yanzu idan ka ce ka yadda ka bi Annabi Muhammad, kuma sai ka ware wata ɗariƙa kake yi daban, ka yi riko da igiyar Allah kuwa? Kamar ka yi wa Annabi kishiya ne. Ka ce kana bin Annabi kuma kana bin wani mai gamo. Kana bin Annabi kuma kana bin mai gamo, zai yiwu? Shi Allah ne tambaye ka ce maka yake, me isa kai kaza, wa kaga yayi kaza kai, wa isa ka kai kaza? In baka ce masa Annabi Muhammad ba, wallahi wuta za ka kada ka. Matsubari yasa Annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda yayi aikin ba da mu muka ce yayi ba, za mu juyo mu, Allah zai juyo mata kayansa. Akwai mai magana? Maje Suleiman. Na'am.
Akwai da Allah, akwai wani wanda ya zo da keke sai ya kulle shi a jikin mashin. To mai mashin din ya ce zai tafi gida. Da Allah mai keken ya je ya kwance ma keken sai ya zauna akan kayansa. Da Allah.
Idan ko bai zo ba, ya tafi da keken an ba masa. To ka ji jikin mashin ka kulle keken ka? Eh? Na'am. Okay, to maganin sata ne. Mala Ali, muje Ali. Muje Sulaimanu. Annabi. Ya girar ma'aikin Allah kina tsumani.
Girar ma'aikin Allah kina tsumani. Ta yi luf ta kwanta ga sheƙi da walwali.
Azajja. Azajja. Azajja.
Azajja.
Azajja.
Ka tsuma ni.
Azajja.
Ka tsuma mu.
Azajja alhawajib. Azajja alhawajib ka tsumani.
Azajja alhawajib ka tsuma mu.
Ta yi luf ta kwanta. Ya Ubangiji Allah, ya Ubangiji, ya Ubangiji, ƙara dubin salatu kanka.
Adali annabi wanda bai da tamka.
Mai tsakon kwani.
Mai idan gani.
Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ba zan iya ba. Mai idan gani salati ga idanunka, dan girman gidan dan kallon da kai salatin ya zan ya haɗiye salatu ya birge salatan.
Ya birge hakikarka mai idan gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makai ba zan iya ba sai da Annabi.
Sallama nake ya idan idan ya sallama nake ya dukan idanu ya idan ganin kanka da kan sannu sannu.
In ka so ka ganka a bawanka mai idanu, in ka so ka ganka a birnin ka ba idanu, mai idan gani Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kai ba za mu iya ba sai da Annabi.
Shi yake ganin kalbi da Sirrinta a take, shi yake gani ko ya rufe kamar a farke, shi yake ganin nesa kamar kusa da gaske, shi yake ganin aike kan aya aike mai idan gani.
Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ba kai ba za mu iya ba.
Haka nan gidan shi ya gano ubairan nan.
An turo shi ne don mugun nufi a sannan shugaba ya ce yaka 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 ka aikata aikin nan. Ka ci sirri ne annabi ya gan shagun nan mai idan kan.
Yabo zan ba da baitukana ya kunnan annabi na.
Yabo zan ma da bai kana ya kunnan annabi na.
Da sunan ka ya buwaye dan bilamunce, da sunan ka ya buwaye dan bilamunce. Kunnen na masoyi, ai kunnen annabi na.
Yabo zan ma da bai kana ya kunna annabi na. Ya sallamar Allah jadi.
Amin.
Kunnan jin annabi ne.
Ƙara dubin salatu kanka
Ba kunnan jin annabinka. Ƙara dubin salatukanka
ga kunnen annabinka, wanda ka ji shi ya ji ka, ai kunnen annabi na.
Yabo zan ma da baitukana ya kunnan annabi na.
Yawa. Ya sallamar Allah je ki kunnen annabinki. Ya sallamar Allah je ki ga kunnen annabinki.
Kamar yadda ran nan ya saka ki a kunnen jin annabi na.
Atayya to ka karanta, za ka ji yadda ya saka ta. Atayya to ka karanta, wallahi za ka ji yadda ya saka ta.
A kunnen jin annabinta, ai kunnen jin annabi na.
In ka so ji ta da kunne, in ka so kuma ba kunne. In ka so ji ta da kunne, annan in ka so kuma ba kunne.
Annabi wai ya kake ne, ai sai imani annabi na. Wani motsi da baka ji shi ba, Ba motsin da baka ji shi ba.
Babu. Wani motsi ne baka ji shi ba, wallahi ba motsin da baka ji shi ba.
Bai sa nazari da sadarsa ba, sai mamu da annabi na.
Sayyidul kaunaini ina ne ba kai.
Amna alaika mai duwa mai jadi, sai kaunaini yau ina ne ba kai.
Babu. Farko da sunan sarki, Rabbu mai mi'iraj, ilahu mai mun baiwa, nan gida harje, Rabbi kara mun san wanda ya mahiri. Banda shi ya nuna ilahu kowa ya kai.
Salamun alaika mai bakara mai nali, salamun alaika ya sayyidi mai namli, salamun alaika mai an gabo da fili, mai da fata kwari annabin duniya.
Ya wanda Allah ya ba yabo a surar kalam,
Rabbi yayi jan kunne
kan kafin tare,
wanda Rabbi ya kare ku duba surar Najm.
Na tabbata kai ne kai, banmu ba wani sai kai.
Nasara mai galaba a duba surar Rum, ilawiye alƙawari ya cika Wa Imam mu'minai sun yi murna da su da khairul al na mata ni ina na mun wake musu.
Da mace muna nan.
Wake musu kai.
Neman wani ba kaiwa.
Tsantsar hauka ne.
Neman wani ba kaiwa.
Tsantsar hauka ne.
Wannan kana kulle babinsa kowa ne, tun da Rabbi ya kulle na kulle. Menene an biya na ji zama a kanka in aka ce kai.
A cikar Qur'ani, surorin Qur'ani, na mai Qur'ani, mai hali Qur'ani, tafsirin Qur'ani, sai da kai Qur'ani.
Qur'anin Qur'ani ka cika kai ne kai da tsantsar kudura mai tajalli daga Allah mai buruzi ta kai hasken Allah ga ka ciki ga ka waje.
Sirrin Allah duk cikin makaluka ki sai da Rabbi ya saka.
Wallahi dukkan kaunu babu wanda ya yi sai habibin mahbubu mai alif mai lam, dukkanin masu isa gare shi duk suka san kai ma kana da buƙata.
Kowa ya kai.
Shi kuma da buƙata abun ka kowa ya kai. Ya siratal mustaqim.
Ya siratal mustaqim.
Madalu.
Annabi.
Mahabubu.
Annabi.
Margubu.
Annabi.
Zillibi. Ainin lubbu. Lubbin lubbu.
Annabi.
Zulbabi.
Annabi.
Sajazab.
Annabi.
Shahaib.
Annabi.
Zurrabi. Aminin Rabb. Halifar Rabb. Wakilin Rabb. Haskar Rabbu. Baiwar Rabb. Ni'imar Rabb. Rahamar Rabb. Lidifin Rabb. Sauki da daɗi. Ya
Siratal mustaqim. Kowa.
Kowa. Ni na saki kowa.
Na ƙyale kowa na kama manzon Allah.
Hayyin kayyum rabbuna mawadaci, kai kai kowa ba a yi ka ba mahalicci, haramun agaji ka bani abinci, abincin ruhi shine manzon har salati ga Mustapha madayanci, madalubu margubu kuma mai yanci, kyakkyawa kintsatse mai hanci, mai cire kunci shine manzon zo ga ɗan gaske, mai cika aike mai yi take. Tas manzan Allah wanda ka kama sai ya barka, wanda ka lazumta sai ya guje ka, wanda ka yi wa waƙa sai ya guje ka, sai ya guje ka, ka yi wa manzan Allah. Labbai ka maganin annoba. Namiji, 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 namiji. Suna ina ne? Suna ina ne? Ina Adamu? Ina Okashar? Namiji,
namiji. Labbaika ubangidan Musa dan uwan Haruna.
Haka yake.
Labbaika kai ne a sama, kowa yana ƙasa wallahi.
Zancen haka yake babu canji.
Dan da ka je sama sai da ka sa Azra'il ya miƙe da a zaune yake.
Da a zaune yake baya dariya, ka sa shi dariya, ka sa shi tsayuwa, ka sa shi murmushi, ka sa ya gaishe ka. Allah ne ce ya gaishe ka.
Kuma ya bi umarnin ka ne. Labbaika wanda ya sa Maliku murmushi, shi da fushi dama aka yi shi. In ƙarya ne ku je Isra'i da Mi'raji akwai bayani mana. Labbaika wanda ya magana da dutse kuma ya mai alfarma ka bashi aljanna. In ƙarya nake a je labarin hutu akwai bayanai da yawa. Labbaika ajmalin nasi, waye isa ya ja da kai?
Wallahi babu. In ku an samu wanda ita da annabi Allah ka tsine masa albarka. In ku an samu, in ku an samu wanda ya da shi Allah tsine masa albarka. Annabi a duniya, annabi a lahira. Muntazir shajira mai jiran kai ya ɗeba kewa sai da kai abban batulu.
Labbaika rikici kamci.
Sannan ne ka sanu.
Ka cike ko ina kuncinka kawai ake ji. Labbaika Assimi addu'aci. Labbaika farin dattijo.
Iya kauta ya mai babbar tuta mun daga ta alƙa'idu wal qudwatu ga ta kuganta.
Tana ina, tana ina. Mai ƙaramin ubangida ya wahala. Mai ƙaramin ya wahala.
Matsiyacin Ubangiji.
Na gode ne.
Tsinannen Ubangiji.
Na gode ne.
Barawan Ubangiji.
Na gode ne. Barawan imani.
Ne. Dan damfarar Ubangiji.
Na gode ne. La'anannen ubangida.
Na gode ne. Fir'aunan zamani. Na gode ne.
Hamanan zamani. Na gode ne.
Lata cikin zamani.
Na gode ne. Uzza cikin zamani.
Na gode ne. Manata cikin zamani. Na gode ne. Mai zuru-zirin ido. Na gode ne. Mai bakar alkyabba.
Na gode ne. Mai bakar aniya.
Gode ne.
Mai bakar fuska.
Gode ne. Mai tulelen ciki. Na gode.
Randar shaidani. Na gode ne.
Dan baki bakin shar.
Na gode ne. Na gode ne. Duk wanda ya jawo annabi zagi sai mun zagi ubansa. Allah, duk wanda ya halakar da al'ummar manzon Allah, mu namu ubangidan cikon tauhidi, namu ubangidan ayatul hamdi, shabege abin ilahi samadi, mai neman tsira ya bi kai huta, mai sunnar Allah da irin binta, maga Allah mai babbar tuta.
Ubangiji matsayar ta wallahi tabbas kai ne, umaninka a ilimi yawa ne, ga haske mu bar duhu.
Wallahi hakika da yau.
Wallahi abika da tsira ne, wallahi rahmar Allah kai ne.
Kai ne, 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 kai ne. Allah ilahi wa sayyidi wa maulaya.
Mai naɗa anbiya Allah mai aya, Allah gobe da yau da jiya, masanin gaibu kai kadai ne Allah.
Allah sallala ma'il balalati.
Mai magana da ingancin sauti, mai magana da kai a munajati, mai jalabi mai dafa duk wahala.
Wanda bai da dafa'i kai ya rasa, in sama zai komai da rasa. Mai maka kishiya ya na kasa, farin matsayi manzan Allah.
Baharin mu dai manzan Allah.
Layira.
Kashe mu mai gida.
Shehu mai gida.
Ban gidan masu gida.
Shehu mai gida, ban gida dukan gida.
Mai gida gida.
Ban gida gida gida.
Kashe mu mai gida.
Ban gida a ko'ina.
Kashe mu mai gida.
Ban gida dukan gida.
Kashe mu mai gida.
Ban gida ko ba gida.
Kashe mu kuma gidan ka da shi ne gida. Muhammad ban gidansa Adam.
Ka ishe mu mai gida.
Uban gidansu Kasim.
Ka ishe mu mai gida.
Uban gidan Mu'azzamu.
Ka ishe mu mai gida.
Uban gidansu Kulsumu.
Ka ishe mu mai gida. Daga kanka an gama. Sai ni daga kanka an gama. Annabi Musa kai, Annabi Musa kai, Annabi Musa kai. Shugaban anbiya wata da Adama.
Ya shugaban surayyar da na ji ta can sama. Ka luna ka tintini, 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 Allah ka ne sama, daga kanka an gama.
Ya mai gidan Sali da Adamu, ya mai surar a'ala abban mu'azzabu.
Kai ne cikin fu'adi zuciya da ajamu, ya ɗaukakar mukamai, ya ɗaukakar mukamai, kai ne saman sama.
Dukan
Zahra, Zahra, yar cikin Zahra, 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 Zahra.
Masu gida.
Zahra, Zahra, Rukayya, Rukayya, Rukayya.
Na gidan.
Rukayya, Zainab.
Zainab, Zainab,
Zainab, Ummu Kulsum. Yawa. Zam mu'azzam.
Mu'azzam, mu'azzam, mu'azzam. Alqasim, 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 Alqasim. Abdullah, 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 Abdullah.
Ya'yan Annabi Muhammad masu albarka da daraja, Allah ne ya zaɓe su ya yausa ‘ya'yan manzon Allah. Su bakwai kawai ya zaɓa ya zama da su ‘ya'yan Annabi Muhammad. Bayan su ba a zaɓi kowa ba, ba su kwashe ba, ba su samu kusanci ba, ba su samu daraja ba, sunansu bai ɗaukaka ba, daraja ba su kai kusanci, kusanci sun gama samun kusanci. Allah ya haɗa mu da su a gaban manzon Allah. Wai wace ɗariƙa suke yi ne? Ni ma zan shiga. Wace ɗariƙa ce ɗariƙar su? Sunanta Siratul Mustaqim, shine koyi da Annabi Muhammad. Annabi ya ce ayi ayi, ya ce a bari a bari. Wannan shine ɗariƙar su, mu ita ce ɗariƙar. Duk ɗariƙar da ba wannan ba, Allah bai kula ta ba. Duk ɗariƙar da ba ta maɗalubu ba, ba ta yi. Ko ban ce ƙala ba, har ɗariƙar o'o da o'o ba, ga ɗariƙar Allah ba zan bi su ba, kar in yi nadama. Yanzu ga ɗariƙar Allah, ka tafi ɗariƙar wani. A fara duba kawunan mutane, akwai wanda ba suna da matsala ba. Wallahi duk wanda aka ce masa annabi yana da ɗariƙa, ita fi wata ɗariƙa, wallahi ya kamata a duba ƙwaƙwalwarsa. Allah ne ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-azim. Tunda na fara karanta ayan nan, kaji wani yayi talan dina sai mushriki, kaji wani ya ji haushi na sai ayan na gode. Akwai wanda zai ja da wannan aya? Sai masu karanta alqur'ani, ƴaƴan tsiya, ƴaƴan jahannama. Ka ce musu Allah ya ce, su kuma su ce na godiya ce. Ana Allah ya ce, kana magana wani na godi. Kai ƙyale su gaji, buga mana tambari mu waƙe an yi rahmatu rabbani. Annabi a duniya, annabi a lahira, annabi shajira mai jiran ka ya ɗeba kewa, sai da kai abban batulu, Allah ka ya raba mu da kowa. Kai kadai ya ce mu riƙe, kai kadai ya ce mu bi. Duk wanda bai zo da annabi ba dan wuta zai zama. Allah ka daina kallo na taran gurin. Wallahi ko annabi Musa ka riƙe ba za ka yi labari ba a yau. Manzo Allah ce law kana Musa hayyan, wallahi inji annabi Muhammad ce law kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa tibai. Annabi Musa da yana raye wallahi ba zai samu su kuɓuta ba sai ya bi ni, inji annabi Muhammad. To yau ka je ka bi wani annabi guda ma an ce da zai zamani da annabi, in bai bi annabi ba wallahi ba zai shiga wuta ba, zai shiga aljanna ba. To ka bi wani wali, waliyin zato. Zan kada kararrawa in ce duk wanda isan wani wali cikin waliyan da ake faɗa ya kawo izo ya faɗa, a bashi kyauta. Inda ka ci jaraba zan ba. Akwai waliyin da ka sani? Ka san wani wali ne? Akwai wali da ka sani ka rantse da Allah shi wali ne? Eh? Ka rantse da Allah ka ce wani wali ne, za ka iya?
A'a.
Waye zai iya? Waye zai iya? Zan ba da kyauta, waye zai iya? Ka rantse da Allah ka ce wani wali ne, zai yi? Ba zai yi ba. Ka riƙe tabbas. Ya ilahi.
Mai rauni annabulan nuni aina rahmat rabbani.
Ya Rabbi mafi girma, isalati mafi girma, mafiyayyen al'umma, shakira abin nema, mai baiwa mai nema, abin sare dama, mai isarwa mai nema, ainihin rahmat rabbani.
Ya sallamar isa ki tabbata gun mai cikar isa, na ji ya amsa ni ma na san na sami isa, ya gatan sinusa annabi karkai mana nisa. Amsa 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 aina rahmatu rabbani. Kai ne rahamar sammai a ƙasan ma kai ne komai, ya baharin ilmai Adamu ma kai ka zuba mai ma'asumun ma'asumai.
Da Allah ya yi da mutane na sakan kakan komai, ainihin rahmat rabbani.
Ya sadauki tatacce mai ƙarfi zartacce, mai take la'antacce a duwilla ya lalace, mai shaƙa a taƙaice sakan na sai a marmace a nufo a zazzauce. Aina rahmat rabbani. Mai ababen mamaki sarki cikin fadar sarki, mai mala'iku yan aiki, mai karya dukka maki sarki, mai buraka mai daki, mai rabu-rabu kuma mai doki, mai iska mai zaki, mai ɗamara. La ilaha illallah. Kai, da kuke ne? Ba ku gane ba. Mai ɗamara mai mashi, mai hango al'arshi, mai hango bayan shi, kuma tamkar a gaban shi, mai zance da sarkin shi, mai faɗa da ƙaunin shi, mai yaƙi da yaƙi. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kai ne sanadi ya ga kacan cikin ɗaki, ga kacan akan doki, ga kacan cikin aiki, ga kacan kana sarki. Dole
Maki tsarkake mu mai tsarki, labai ka mai tsarki.
Imam al-Qiblataini biyu biyu, mai masjidu mannani, mai sunan rahmani, na so ka yafe ni, zan so ki aduwai ne masu faɗin mai muni.
Makai musu dan Allah, shugaban mu Rasulallah, Abi Lahabin walla, ko yau kana cikin matsala, domin zo kana Allah, wata batun zirkai dan wahala, Umar ya ci wani gaula, Allah ya yi sazanci.
Ba kai asara yau ba tuba, dan ka ja da shugaba ran Badar ka tsotsa azaba.
Sha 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 marhaba, wa yake gaba da mujtaba? Kafashin Allah rabba na ainihin rahmat rabbani.
Kai Utubatu mara da'a. Ka kira mu muje annabi har gidanka muna ladabi, ka ce ina hibi Usmanu kullum kana galibi, mai dubin isa annabi in karanta har ma jalabi, Jibrilu ya dinga bi ainihin rahmatu.
Kirari na ka saka a tashi domin tashinka.
A taru kallonka ranar dudika ce taka, ceto an baka ba dan ka ba a tsaya a haka, mai hawa mai sama ainihin rahmatu kai.
Lafiya
ɗalibin sarkinka,
lafiya nuna neman ka, lafiya ba a hango ka.
Lafiya ba a riskarka, lafiya komai na gunka, sanya mana albarka.
Kai ne rahmat rabbani.
Maje Suleiman, buga mana madalubul ins wal jinni, madluba a duniya, madluba a lahira. Eh, abin nema a duniya, abin nema a lahira. Eh, ya yi sojojin annabi Muhammadu, ku zuba musu ita. Duk wanda ya ja da Ahmad ba zan bar ubansa ba. Kalmomi 40 yayi. Wallahi duk wanda ya ja da annabi zan ba ubansa ba. Wanda ba ku sani. Birema da kai nake ko yayanka ko mabiya, na karyata kalmomin da kuka yi domin sun jaziya. Wa zai ba da amsa a kitabu da sunna ko shaidani a duhi bai taɓa faɗar su ba.
Shawin siyate yana da tauhidi na sanar da ba, ya ce wa tauhidin annabi ƙarami na sane babba.
Kai kowane ya ja da annabi dole in ce ya ci uban, ya ci ubansa na ce kuji ni ya ja da mijinta.
Dan tsabar ƙarya ya ce shi ne madaɗin ilahi, ya ƙara cewa shi zaɓin Allah ne minallahi. Ka ji jaki har ya manta ya ce shi ne ilahi.
Daga jin maganar shaidani ba sai na ce kamar shi ba.
Duk sabon da muridansa suke ya ce babu komai, ashe duk abin da suke yi kwangila ce suke maimai. Karyata ayoyin Allah, maganar nan ta gyara komai. Wanda ya ce ai komai da komai ba zai zama musulmi ba.
Ya zalzala kai gaba na fasahar kare adali ya ɗaya mallam yalid walam yulad Ya wajibi ya sharadin Allah mai kul in kuntum. Kai ɗaya Allah yake su'ali a kanka, ba su duna ba.
Ba su duna ba, ba su duna ba.
Kai sakai wa kawun gata dan halali ba zai barka ba. Mai neman sulhu da Allah ya shirya da kai almujtaba. Mai tsoron kare imamu imani bai shige shi ba. Na zaɓe ka ko rayuwa ko mutuwa, ni ba zan barka ba.
Wallahi ni ba zan barka ba insha Allah, mu ba ma barka ba insha Allah.
Yayi. Ya gibilar Allah guda ɗaya ga kataba kuma zai ana cewa za a kashe in danka ne to waye. Ga Usman ya gudu dan manzan Allah ya zai wanda yake kare manzan Allah ba za a cin masa ba.
Allah ba za a cin masa ba insha Allah, ba za a cin mana ba insha Allah.
Komi kama in sulhu da shi ban faɗi ba.
Madalla da zafafawar da ta jawo gane shugaba taurin kai dai mana rana a annabi ne ba a shehu ba. Ya jama'a ko aje ƙarya ga ɗan gaske mujin gaba. Ga mujin ba su shehu ba ma musan su ba.
Yayi. Annabi ne uban ɗakina, annabi ne, annabi ne, annabi ne, annabi ne, annabi ne, annabi ne uban ɗakina, annabi ne.
Annabi ne uban ɗakina, annabi ne, annabi ne uban ɗakina, annabi ne.
Ya zan jalali ka san nufina, annabi ne. Ya zan jalali abin gaunata, annabi ne. Mai sona da mai zagi, dan annabi ne. Ban guziri ka ƙarin himma, aikinka ne.
Annabi ne uban ɗakina, annabi ne.
Salli ala mai kitabu da sunna, annabi ne. Salli ala mai rushe shirka domin ka ne. Salli ala na cikin tauhidi, annabi ne. La ilaha illallah ƙarshen shi ne.
Annabi ne uban ɗakina, annabi ne.
Ya mutakin tsanina sayyidul wara.
Da kai na tsanina sai
Ya Allah Jibrilu, subhanaka ya Allah sukalilu, subhanaka Allah ɗauke min jalalu, subhanaka barni da da aljalilu, sayyidul wara.
Da kai na tsanina sallala mata basaba'u, sallala ka tasin sa'o, sallala mai riƙe luwa'u, sallala mai kwasar zara'u, sayyidul wara.
Annabi ne mai lamani tsiran su masihu, mai tambarin haske bace duhu, mai taji mai tuta ta ilahu, wallahi ka cike mun ruhu, sayyidul wara.
Da kai na tsanina.
Mai katabus mai buɗe ƙofa, mai inuwa ko gumbarin ba, mai kibla sarkin su Huzaifa, mai sadaukai mai.
Baba Sayyidul Wara.
Kai na tsanina, gaban ka Allah, bayan ka Allah, gaban ka Allah mai hazubu kalla, gaban ka salam nukiliyar Allah, Abdullahi kaka Rasulallah sayyidul wara. Ba a shiga sai ta wannan ƙofar, ba shiga sai da kai mai jafar, ba shiga sai da kai mai aufar, ba shiga sai da kai mai ambar, sayyidul wara.
Ai maka kishiya, labbai ka uban ɗakin Ali.
Ai maka kishiya, labbai ka uban ɗakin Ali. Ranar Allah mai ranako, mai yan aiki mala'iku, ƙudirin shari'ar alƙaliko, ƙudiri fatan mu muje da ko, haɗuwa da Allah sai da ko, labbai ka ya mai Faruku, labbai ka annabi sadiku, bai maka kishiya, labbai ka uban ɗakin Ali.
Ya na Allah ka cike duniya, mai makara surar saniya, mai tafsirin mahadaniya, banda ba ai maka kishiya, mai 12 mai 11, labai ka mai Allah ɗaya, labai ka mai kibla ɗaya, labai ka mai Allah ɗaya.
Kishiya.
Abika shine hankali, maganin yan rainin hankali.
A cike addini mukammali, sarmallin gida na saman kuli, mai gina nan gida ba tubale, gaba dai sahibu hailali, gaba dai sahibu haukali, bai maka kishiya lam.
Kai ne sani, kai ne gwani, kai ne madubin zamani, kai ne fa mai raba magani, har ma na ciwon zuciya.
Dudi kayar lafiya, na gaida kai mai gaskiya.
Kai ne kwamandan Rabbana, kai ne rasulu nabiyuna, kai ne ka jefa idanuna suka daina gani baki ɗaya.
Sujudi kayar lafiya, na gaida kai mai gaskiya.
Abin na a dace, a zo na a haukace, labbaika ya mai tsaftace zuciya ta zauna lafiya.
Sujudi kayar lafiya, na gaida kai mai gaskiya.
Duk jamani. My alternative, my manzali, CBN morally, because I like you, Manzali, I welcome to you. Yeah.
I love you, Al-Mujtaba, than everything of my lover. I like you very duper, my choice khairul anbiya.
Hey! Ya matarari, Sayyidana na Fatima.
Mu daina nema ba.
Ba mu daina nema ba, ba za mu daina nema ba.
Da salatukan da kake wa imamu kansu sun tuba. Ya tawwabu nufi na su gyara ba su daure. Amma abin da suka yi mana kan batul ba mu yafe ba. Mu ne a hagu da 'ya'yan da ba masu ƙarya ba.
Ba masu ƙarya ba, ba masu ƙarya ba.
Zahra'u mai tsarki ce ba a yi mata ƙarya. Tsokar jikin annabi juz'insa shi kulliya. Ita ce kasansa shi ne saman ta kairin bariya. Masu cewa daidai suke ba za a karɓa ba.
Sam sam ba za karɓa ba, ba za karɓa ba.
Yarwa da kulsu yar uwar gaya. Yarwar mu'azzam da alƙasum mai hankaliya. Mawadda muke muku dan Allah zara na duniya. Yarwa gurin Abdullahi ba a komai ba.
Ba fi ku komai ba, ba za kai ku komai ba.
Shayabo abin kira Nabi Muhammad. Ai haƙuri, ashe 12 saura ne. Shayabo abin kira guda ɗaya ne. Gobe za a ci gaban insha Allah. Gobe duk wacce aka faɗa Allah ya da sai na yi. Duk wacce kuka ce a yi gobe insha Allah za a yi. Ku yi haƙuri. Na'am. Ɗaya. Na'am, na'am, na'am. Na gane, na gane. Kayi kowa ba a yi gaba kawai lili, kaga kowa ba a ganka ba ganin ka sai dai sun jamali. Ka ba wa kowa ba a baka ba, haka abin yake akwai dalili. Ya zan jalali, ya zan jalali.
Abin kira banda kai ni banda kowa. Ya zili jamali, ya zili jamali.
Salli ya rabbi ala muntazir babban uba. Salli ya rabbi ala mulahilu na gaban gaba. Salli ya rabbi ala ga shamshamu ba a kai shi ba. Ba intisali, ba intisali.
Ya yabo abin kira banda kai banda kowa. Ya zili jamali, ya zili jamali.
Yayi na gaban gaba mai magana da dutsuna ainihin ya kiri. Mai zulfikar da kal'aya maganin magani kiran kaɗai shi ne kira sadi da amma kalamini. Ya zan jamali mai rabo minka yake.
Banda kai ni banda kowa, wanda zo sha jira mai jiran ka ya ɗeba kewa. Mai da kai ababbato Allah ka ya raba ni da kowa. Ya zili jamali,
Suna uban ulumi da malama, malamin alimai gidana, ƙarshen misali.
Labbaika gali.
Labbaika gali. Sha zaman ka gauta gatan Adamu, mai gidan miya nan galibu, mai rabo da rabo alkasimu, dole ne a son kama a samu, wanda duk yake ka jahannamu.
Zai shige ta ba, zai shige ta ya zama lazimu.
Waye ta da kai ya karamu, ba san ka ba ne ya salamu, kai kadai ka zo alhalimu, cif da cif kawai sai ka yi mu, manzan Allah kai muke bi, Ubangiji ma kai ya ce mu bi, da ka ce ai babu sauran jawabi, sayyidul wara, min kijil wara, min kijil wara, annabin du, kai ka zo da du, muka tutu, a gunka ma tudu, ya ubangidan duk kulliya, ya mai yana yalan gashi Muhammad.
Ku ce sallallahu alaihi wasallam. Bukuratan asilatan sai da kai za a yi mu baka kariya ko da yaushe batunka daidai da waye. Ka cika cif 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 cif, ka cika cif cif abin fada kanka mutuwa zami ya zanta mali. Hau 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 uban hawa da hau hawa kafi kuwa zuwan ka yafi zuwa cikin dare ka sa su jiya kai ka gure babu kuskure.
Fatulina nawa ya zilkamali, daga kai ba zan bi kowa ba, daga kai ba zan bi kowa ba, daga kai ba zan bi kowa ba, zilkamali.
Malamin su malami, malamin su malama, Fatima yarka ce ƙarshen sunanta ma, ya mai Makka farkon sunanta ma, ya mai Madina farkon sunanta ma, ya ɗan Amina cikin sunanta da ma, ya Ahmad Muhammad
cikin sofan nan da ma mai
ya zalkamali cikin siffar nan da ma, ya zal jamali
cikin sofan nan da ma mai ma da ma da ma da ma da ma da ma da ma.
Allah ya gara nabi daraja, Allah ya gara nabi daraja. Masu ya annabi. To alhamdulillah. Allah.